Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa dakarun Amurka tare da haɗin gwiwar sojojin Najeriya sun gudanar da wani sumame na musamman da ya yi sanadiyyar kashe Abu Bilal al-Minuki, wanda aka bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyar ISIS a duniya. Trump ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukan sada zumunta, inda ya ce an gudanar da aikin cikin sirri da tsantsar shiri, tare da haɗin kai tsakanin jami'an tsaron Amurka da kuma na Najeriya. Ya kuma yaba da yadda aka gudanar da sumamen cikin nasara ba tare da tangarɗa ba. A cewarsa, Abu Bilal al-Minuki ya kasance mataimakin babban jagoran ISIS na duniya, kuma ɗaya daga cikin fitattun jagororin ta'addanci da ake ɗauka masu matuƙar hatsari. Ya ce kawar da shi na daga cikin manyan nasarorin da aka samu a yaƙin da ake yi da ta'addanci, musamman a nahiyar Afirka. Rahoton ya bayyana cewa an samu nasarar aikin ne bayan dogon sa ido da tattara bayanan sirri daga hukumomin tsaro, wanda ya ba da damar kai farmaki cikin tsari ba tare da samun cikas ba. Sai dai zuwa yanzu hukumomin tsaron Najeriya ba su fitar da cikakken bayani kan wurin da aka kai sumamen ko cikakken bayani yadda aka gudanar da aikin ba. Daga baya kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa an halaka Abu Bilal al-Minuki a wani sumame na haɗin gwiwa tsakanin sojojin Najeriya da na Amurka. Tinubu ya bayyana wannan nasara a matsayin misali mai muhimmanci na kyakkyawan haɗin kai wajen yaƙi da ta'addanci a duniya. Abin da za mu fi mai da hankali a nan shi ne, shin wannan nasara za ta iya rage barazanar ta'addanci a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a sashen bayyana ra'ayi, wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.